Dan Najeriya ya duba abin da ya ga zai yi, ya yi abin da zai iya. Najeriya
To da yake ma kana magana 'yan sabo tafiya, ka san gwamnan Kano Abba ya magana.
Ya fara magana.
Ya ce 'yan Kwankwasiya masu sukarsa ko dai su ja baki su shiru ko kuma ya buɗe baki ya kashe mota a ga mugun fasinja.
To ai kalaman Abba Gida Gida ya warware wa 'yan Kwankwasiya duk shakawar duniya. Sun yi farin ciki. Masu hankali sun gode masa, sun dawo tafiyarsa. Ai yayi kalmomi kuma daman Bahaushe ba ya kalma ba, yace idan tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar buga tsoho da ƙasa ba. An yi wannan magana ko Kabiru ko ba?
Amma Alhaji Garba, ayan ƙara yin wata magana bayan wannan.
To ya aka ce me?
Idan takalmi ya saba da safa, shi ne masha wahala ƙarshe lokacin tafiya.
Haka aka ce?
Kai ma ka sani na baba.
Ayo, ina zan sani ni, ina ruwana da wata safa da takalmi? Ni a duniya salifa ma aishe ni. To su mutane wannan aga aiki ne ya same su, sai a gaya musu gaskiya. Amma dai ka sani Abba Gida Gida kalmomin da yi yau na girma da arziki ne, ba wani zaga ba.
Amma da direba da ɗan kamasho a tasha, wane ne babba, Alhaji Garba?
To shi direba ba shi ne mai mota ba?
Na'am.
Shi yawanci ɗan kamasho ai ba rasa mota yi ya dawo faɗa da yan uwa ko?
Ba ka tsammanin Madugu ne ya kafa wannan bishiya a yanzu ta 'ya'ya ake zaunawa a huta ana cika baki?
To shi zanna ina jan tasa motar, ka ce Madugu dai ɗan kamasho, ka fito ka gaya mutane kana nufin Madugu ɗan kamasho. To shi zanna ina jan tasa motar, waye masa katsalandan?
Kai Alhaji Garba, abin da kana ake cewa ba dan ya tsaya ba ko kansila ba za a iya ba fa.
Eh, za ta iya kasancewa shi ma ba dan an da shi ba da baka san shi ba. Ai da kare matsawa buri rigingine iko yace zo ka ci, da ito da gudu ya auka kuma ya sa kafa ya farke ma ciki. Kare ya ƙari ƙarar banza, buri yace ai baka san tsufa ba, ya raina na zaka cutar da ni, ni ma na daɗe a duniya ina ana cutar da ni. Duk inda za a je a dawo, Kwankwaso ya rabu da Abba. Abba kuma zai kiyaye Kwankwaso, amma in dai Kwankwaso zai ci gaba da maganganu, in dai ba shi ne yake gina ba, to ai ba zai rusa ba.
Garba Kore ya ce sauyin 'yan sabo tafiya ya susuce, inda yanzu sun koma kwatancen kurma sun haƙa rami gashi suna yin gumi, haɗi da tagumi domin sun haɗu da agumi, uwa uba ga zulumi a cikin rayuwa a kowace rana. Wanda ya ce amma APC a kowane irin mataki tana daɗa haiba.
To abokin aiki, na ga bayanin shugaban ADC na gaskiya. Ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa shi fa jam'iyyarsa ma ba jam'iyya ce da za ta baiwa tsofaffi takara ba. Duk wanda ya haura shekara 50 iri na irin ka ba zai takara a jam'iyyar ba ta kasa, sai matasa 40 au 40 au 35 au.
Shugaban ADC Nafi'u Bala ya ce duk wanda ya haura shekaru 55 ba za su iya bashi tikitin takara a jam'iyyar ba. Kuma Kwankwaso da Atiku ya ce ba 'yan jam'iyyar ADC ba ne.
To wannan magana da yake yi, mu sai mu taya shi da addu'a. Ita Najeriya, ai Najeriya tana da fasalin Kabiru.
Na'am.
Su kuma waɗancan mutane da yace ba 'yan jam'iyyar ADC ba ne, mu ma za mu iya shaidawa. Domin Bahaushe ya ce da ganin sarkin fawa miya ba za ta yi zaki ba. Mu kuma abin da muka yarda da shi, komai za a bi shi abu doron gaskiya a zauna lafiya. Kowa sai ya huta, Kabiru.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Eh, ba laifi.
Me yasa maraya baya shakka mutuwar uwa wani?
Tasa ta mutu nasa ya mutu, wannan ubansa ya mutu an ce gaga wani ai shi labari ne a gurinsa ko?
Abin da ke bada mamaki, duk lokacin da aka ce ADC ta haike wasu 'ya'yanta sai ka ji ku 'yan APC kuna munna.
A'a, zalunci ne ba masu a yi.
Eh.
Ka zo ka tadda mutum a gidansa, ka zo za ka cuce shi. Ai mutane suna da gaskiya, ba sa son zalunci. Da suke karya gwamnatin ma zalima ce, ai da ita suke so su karya gwamnatin. Su kuma sun san cewa wannan gwamnati ba zalunci ba ne. Gwamnati ce wadda su daman da su suka zo ma da abin da za a gani ya fi haka muni.
To amma Alhaji Garba, in ba abin tuhuma ba, ga naku shugaban ƙasar ya doshi shekara 80, amma gashi suna kirarin cewa in ka kai shekara 55 ba za su ba da tikiti ba.
To mu shugaban mu zai shiga ADC ne?
Eh.
Ko kuma jam'iyyar mu ta yi iyaka ta ce sai dan shekara 40 ne zai takara. Ai magana aiki akan jam'iyyar su ta ADC, da masu kwallama su shiga ADC, da masu son su je su ƙwace masu jam'iyya yake ƙara jan kunne yake takara. Ai maganar da yake tasa ce ta jam'iyyarsa, ba magana yake akan APC kuma ba Tinubu ne yace zai shiga ADC ba. To me ya haɗa Tinubu da wannan doka? Me ya haɗa shi da wannan alkawari nasu? Tsakanin su ne na jam'iyyarsu da filat ɗinsu ko?
A malami da kuɗin kiɗa, ta yaya aka yi haka?
To ba kiɗan yake so ya ji ba?
Eh.
Idan ba dan kiɗan yake so ya ji ma, ina zuwan malami da za a gano ya samu kuɗin kiɗa? Ai shi zai mu gano kuɗinsa kawai ya tafi ina kakara. Ko ba haka ba ne? Ina sayan takarda ina sayan.
Na yi tsammanin za ka kira Nafi'u Bala ya miƙa wuya ga shugabannin can a haɗa ceto ƙasa.
Ya miƙa wuya su cuce shi, ina ruwa na?
To baka ji korafin da yake ba ne kuma yana da gaskiya, ya ce cutar za a yi, bai yadda ba za a ƙwace ma jam'iyya da shugabanci. Sai in ce kawai ya bi su, ni da nake magana akan ayi daidai, zalunci bai da daɗi, abu doka da oda, kuma yan ce ya mika wuya. To in ya ga zai mika ya da ba ni nace ya nemi haƙinsa ba, yana da gaskiyar da zai nemi haƙinsa, yana da yadda zai kuma mika wuyansa, ba ruwan.
Alhaji Garba, kar ka manta kibiyar ajali sulke ba iya tare ta.
Haka ne, haka shi ma kuma alƙawarin Allah ba mai tare shi.
Ba haka tsammanin duk wani kulumboto da za ku shirya a ƙarshe ADC in Allah ya nufa sai ta rayu ta karɓi ƙasa, ba inda za a yi.
To wani kulumboto muke da shi? Kai baka ce kifiya ba mai tare ta bare ikon Allah. Kuma duk wanda zai tare ikon Allah ya tare, gashi nan muna kallo. Ai ba zancen kulumboto a wannan lamari. Kulumboto muka yi muka samu shugaban ƙasa na ba kulumboto yi zama shugaban ƙasa ba. Al'amarin Allah ne. Kaga kai wa ƙasa addu'a, Kabiru, da kai da irin ka. Duk mai menene shi?
Bera baya zuwa makaranta amma an ce ya fi malami sani, garin yaya?
Ai ka san shi kullum a kintsa yake ko tunda bai da gaskiya kayan wani yake ɗauka. Eh, mutumin da ashe abin da bai da aiki sai dai ya faki mai gida ko matar gida ya ɗauka, ba dole ne ya zama ya fi kowa lura ba tunda shi mai lura da kansa ne, mai lura da mutane ne.
Wato da kun hango tsaga sai ku je ku ƙara mata girma yanzu.
Al'amarin Allah fa ka sani, ba mai ƙara maka ba mai rage maka ba. Allah ya hana hasada ba, Kabiru, eh?
Amma an ce jam'iyyar nan bata kama da wuta ba sai da kuka hangi jigajigan jam'iyyar sun je sun haɗe a guri guda suna ƙoƙarin su kawo ku ƙasa.
Su waye jigajigai? Jiga lalata jam'iyyu dai. Wani jigajigai ne jigajigan lalata jam'iyyu? Ai da suke jigajigai. Mu yanzu ba mu raina su ba. Amma cewa muka su tsaya su yi gaskiya, kuma su tsaya akan gaskiya. Duk abin da za su yi, su kyautata wa kansu, su kyautata rayuwarsu, su kyautata a lokacinsu. Shi ne ai, ko ba haka ba ne?
Da gaske agogo malalaci yana cin lokacin kowane irin mutum a rayuwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, to ai kaga ko kai bacci ko ka farka ko ka tafi ko ka ɗau karatu ko ka ɗau lafula kana yi ko ka tafi kana shan barasa. Lokacin ka dai kake ci, ba za a ƙara maka na wani ba. Idan kai amfani da damar ka da lokacin ka kayi abin kirki, to kai ka huta. In ba kai abin kirki ba kuma kai ka bata lokacin ka a banza, ko ba haka ba ne?
Batu ne ake cewa idan aka kuskura aka sake zaɓar Tinubu zai rusa Abuja ya ɗauke ta maida ta jihar Legas, in ji Rotimi Amaechi.
Irin wannan maganganu an gaya sahabbai. Ba irin su abin da ba a gaya musu ba, aka ce ba su da gaskiya. Manya-manyan sahabban ma zuwa aka halaka su a tarihi. In musulmi ya san irin wannan kaddara ba ta damunsa. Yo hasada wata aba ce, Rotimi Amaechi shi kishin arewa yake ma da zai wannan maganar? Ka sa abin da suka yi a baya ba ne da irin shikiyancin da suke yi.
Amma wannan ba ka kallon haska wa 'yan Najeriya yake a ɗau mafita mai ɗorewa.
Kaga duniya ce ta kare wa ɗan ƙwaya.
Wai ya ne duniya ta ƙare wa ɗan ƙwaya, Alhaji Garba?
Ai duniya ce ta kare ɗan ƙwaya, ya tsufa ba sallah ba karatu ba ibada ba zumunci, sai da ya lalace da gida ya ce da yara ku ji tsoron duniya, ku kiyaye duniya. Eh, ya ce da yara ku kiyaye duniya. Yara suka ce to kai kirki ne da kai, malamai suka ce wannan da ya faɗa fa gaskiya ya faɗa, amma ba ruwanku da halinsa, ku karɓi abin da ya faɗa. Lalle ku kiyaye duniya domin
Wato kai ma ka yadda Rotimi ya faɗi gaskiya amma bai kamata a ji a bakinsa ba kenan.
A'a, ai gaskiyar kowa yana iya faɗa ka yadda, amma shi son zuciya ya faɗa ai. Baka ji kalmarsa ba ne na gaya maka? Shi yanzu abin da yake faɗa akwai shi a ransa, akwai shi a zuciyarsa. Mu abin da muka gaya 'yan Najeriya, kowa ya zaɓi abin da yake so. Ba a ce dole ba, ba wannan aka yi wa dole. Ai sakarci ne ma, ba fa dole aka yi wa kowa ba. Kowa ranar zaɓe ya fito ya zaɓi abin da yake so. Amma iya fahimtar mutane da gaskiyar mutane. Kar ka zaɓi jam'iyyar da za a ƙirga ƙuri'a ka ce ba ma jam'iyyar. Kar ka zaɓi abin da babu shi. Mu abin da muke gaya mutane kenan. Ku fito a tare
'Yan Najeriya dai sun yi magana, Alhaji Garba.
To suka ce mai 'yan Najeriya?
Sun ce sun ƙoshi da nama, warinsu suke ji.
Allah sarki 'yan Najeriya. Amma ka shirga musu ƙarya. To ni kakan bani mamaki. A rubakin 'yan Najeriya kawai ka zabga musu ƙarya, wani ma ya bi wata 6 bai ci nama ba. Naman nan na Najeriya da ya zama naman gumama. Kowanne ma yanzu gashi nan masu kuɗin ma sun ci, an ce ku koma ku dinga training. Kitsan ku ya yawa, ku dinga tsalle. Kowane abincin dabbobi ya zama abincin kumburi, kowa ya ci sai ya kumbura. Mu abin da muke ga 'yan Najeriya, a yi addu'a. Allah ka gyara mana Najeriya. Amma zuwa can wani Rotimi Amaechi ya ce kaza, ya je can da Rotimi abincinsa da zancensa. Ba ruwanmu da irin wannan soke burutsu na banza. Najeriya sai Tinubu, Kabiru.
Ina kallo a nan ko mu leƙa fada birnin tarayya Abuja.
To mu je Abujan.
Gwamnatin Najeriya ta ce duk mai cewa ƙasar za ta ruguje, ƙarya da yaudara ake faɗa musu, amma da ikon Allah ƙarƙashin mulkin Tinubu Najeriya za ta koma fara.
To ai ɗan Najeriya wani ya fi shekara 3 da ruguje masa ɗan Najeriya. Wani ai ya fi shekara 30 da rugujewa, ko baka fahimta ba? Wanda yake cewa Najeriya za ta ruguje, shi ta rugujewa.
Ka ɗau kuɗinka ka je kai caca da su, a cinye gidanka, a cinye gonakinka, a cinye rigarka, a cinye kayan ɗakin matarka, a cinye ɗan gadonka, ɗan fulotinka da ka saya duk caca ta cinye, gidan da kake ciki a cinye, ka zama baka da komai, a ce duniya Najeriya bata ruguje maka ba, ai duniya ma ta ruguje maka wannan. Nawa ne irin wannan gasu nan muna kallon su. Ka ga Kabiru.
Na'am.
Ai an ƙasar da mutum yana magana, abin da yake faɗa shi ne a tare da shi. Ai kaga wani ka same kawai kiran sallah ya iya ko? Wani kuma ƙaho zai ta busawa a bashi abinci, wani kuma ashar zai ta yi. Kowa da yadda ya sa gaba, wani kuma kullum aikinsa tilawa. Kabiru, wani ko ba shi da aiki ban da gulma. To wannan duniya Allah ya raba ya bai kowa wahalarsa.
Madubi a hannun makaho menene amfaninsa?
Shi zuciyarsa ce madubinsa, ba sai ya ga madubi ba, madubi amfanin mai ido yake yi. Madubin makaho ai mutane su za su gaya masa nan da tasono nan da bakin gawayi ko?
Ba ka kallon 'yan Najeriya sun gaji da magana kawai su ga aiki a zahiri.
To dan Najeriya da magana da za a yaƙe shi? Ai shi za muke gaya wannan masu sabo jam'iyyar, ku gama ihun ku na banza. Dan Najeriya kansa a waye yake, ya daina yarda da munafunci da zuga banza. Duk abin da za a je a dawo, dan Najeriya ya duba abin da ya ga zai yi, ya yi abin da zai iya. Najeriya
To da yake ma kana magana 'yan sabo tafiya, ka san gwamnan Kano Abba ya magana.
Ya fara magana.
Ya ce 'yan Kwankwasiya masu sukarsa ko dai su ja baki su shiru ko kuma ya buɗe baki ya kashe mota a ga mugun fasinja. Har ma ya ce mataimakinsa ya nemi masa gada dare a baya domin ƙwace kujerarsa. A shi yanzu ya koma wancan tsarin, ana ƙoƙarin ma ɗauke takara a ba wani ba shi ba. Ya ka kalli kalamansa?
To ai kalaman Abba Gida Gida ya warware wa 'yan Kwankwasiya duk shakawa duniya. Sun yi farin ciki. Masu hankali sun gode masa, sun dawo tafiyarsa. Ai yayi kalmomi kuma daman Bahaushe ba ya kalma ba, yace idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar buga tsoho da ƙasa ba. An yi wannan magana ko Kabiru ko ba?
Amma Alhaji Garba, ayan ƙara yin wata magana bayan wannan.
To ya aka ce me?
Idan takalmi ya saba da safa, shi ne masha wahala ƙarshe lokacin tafiya.
Haka aka ce?
Kai ma ka sani na baba.
Ayo ina zan sani, ni ina ruwana da wata safa da takalmi. Ni a duniya salifa ma aishe ni. To su mutane wannan aga aiki ne ya same su, sai a gaya musu gaskiya. Amma dai ka sani Abba Gida Gida kalmomin da yi yau na girma da arziki ne, ba wani zaga ba.
Amma da direba da ɗan kamasho a tasha wane ne babba, Alhaji Garba?
A to shi direba ba shi ne mai mota ba?
Na'am.
Shi yawanci ɗan kamasho ai ba rasa mota yi ya dawo faɗa da yan uwa ko?
Ba ka tsammanin Madugu ne ya kafa wannan bishiya yanzu ta 'ya'ya ake zaunawa a huta ana cika baki.
To shi zanna ina jan tasa motar, ka ce Madugu dai ɗan kamasho, ka fito ka gaya mutane kana nufin Madugu ɗan kamasho. To shi zanna ina jan tasa motar, waye masa katsalandan?
Kai Alhaji Garba, abin da kana ake cewa ba dan ya tsaya ba ko kansila ba za a iya ba fa.
Eh, za ta iya kasancewa shi ma ba dan an tsaye da shi ba da baka san shi ba. An shi ma yadda aka tsaye da shi duniya ta san waye shi. Ai daman kowa ya ce iyaye ƙarya suke yi, shi ma ƙarya yake yi.
Amma ai na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni ma.
Eh, haka Bahaushe yake cewa, amma ka kiyaye na kawo ƙarfin kuma ka kiyaye girma. Ai da kare matsawa biri rigingine iko? Ita to, ita zo ka ci, da ita da gudu ya hauka kuma ya sa kafa ya farke ma ciki. Kare ya ƙari ƙarar banza, biri ya ce ai baka san tsufa ba, ka raina na zaka cutar da ni, ni ma na daɗe a duniya ina ana cutar da ni. Duk inda za a je a dawo, Kwankwaso ya rabu da Abba. Abba kuma zai kiyaye Kwankwaso, amma in dai Kwankwaso zai ci gaba da maganganu, in dai ba shi ne yake gina ba, to ai ba zai rusa ba.
Alhaji Garba, ina matsayin kullun wake a cikin mai tafasashe?
A soya shi ga kosai. Sai
To lalle Kwankwaso zai tuya ko in dai kana ci gaba da irin waɗannan maganganu.
Eh to Allah na tuba Kabiru, la ilaha illallah ita ce maganin komai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, Allah mun tuba. Eh to muna fatan alkhairi ga kowa. Najeriya ai mana addu'a. Kowa ya buɗe baki wa ƙasa addu'a, kansa yi wa addu'a. Allah ka kare mana ƙasar mu dan arzikin annabi.